Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da dare. Kamar yadda in Allah da yau na sanar da cewa muna da class, muna da bidiyo da nake so in muku. Wannan bidiyon da nake so in muku bidiyo ne wanda idan ka daure, ka yi haƙuri, ka saurara, in sha Allahu zai ma amfani. Fatanmu shine Allah ya taimake mu dukanmu ya ba mu sa'a. Kwana biyu za ku ji ba ku ji ni ba gaba ɗaya. Na ɗan yi busy. Kun san lamuran suna da yawa, abubuwan sablorin suna da yawa. Mutum shine nan, shine nan, shine nan. Amma anyway dai, gwara ace mu ringa taɓawa dai. Ko dai yaya in sha Allahu za mu ɗan ringa yankan lokaci muna yi. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Kafin mu ci gaba, zan ƙara yin maganan da na yi a baya game da wannan subscribing da comments da liking da share. Saboda ni koya idan na yi bidiyo ko sati nawa ne, idan na zo idan dai har na ga ba comment, ba subscribing, ba wani sharing, zan ji kamar wani rashin ƙarfin gwiwa ne. Amma koya idan na ga da cewa akwai waƴannan abun, to kaga yana ƙara min ƙarfin gwiwa ne domin mene ne? Domin na ga da cewa wani bidiyo ne nan gaba zan muku. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi karatu game da akan wannan gashi nan da suna chart pattern and chart anatomy, wanda har muka yi bayanin su time frame, price, candle indicator. A karatunmu na baya can ma mun yi magana akan order, wanda na gaya muku muna da market order, muna da limit order, muna da stop loss order, muna da stop limit. Wanda in sha Allahu a yau Allah ya kawo mu za mu yi bayani akan market directions. Watan abin da ya sa nake so duka mu ringa ɗauko karatun mutum daga tushe shine saboda menene? Shi yin karatu daga tushe, saboda yin karatu daga tushe shine yake sa mutum ya gane inda ya dosa da kuma inda ya kamata a ce ya fara. Saboda muna da beginner da yawa. Beginners ɗinmu suna buƙata gaskiya, suna buƙatan abu daga farko. To wani lokacin idan ba a fara abun daga farko ba, har ga Allah babu daɗi gaba ɗaya. Wani zai shigo ma sai ya rasa to shi ta ina zai fara. Ya fara daga tsakiya ne ko daga sama saboda ba daga farko ba. To amma ABA dai sai dai muyi haƙuri beginner a fara musu daga farko, saboda duk lokacin da aka yi karatu daga farko, in sha Allahu, in sha Allahu kowa zai zo ya fahimci abun in dai an fara abu daga tushe. To menene market directions? Market direction gashi nan kamar yadda kuka gani, we are the three main market trends. We are the three main market trends. Every market is one of these trends. Are you able to tell by looking at a chart? To abin da nake so ku gane in an ce ma market direction shine a nan na farkon nan gashi nan wannan da aka sa up trend. Up trend. Ku kalla ku ga up trend. In an ce ma up trend ana nufin sama kawai kasuwa gashi nan ta ɗan ringa hakan nan, ta ɗan ringa hakan nan, hakan da take yi, hakan da take yi. To shine muke kira da up trend. Nan gashi nan sideways. Idan an ce ma sideways, nan inda kasuwa ta ɗan tsaya, ta ɗan tsaya a guri ɗaya, ita ba ta yi sama ba, ita ba ta yi ƙasa ba, ita ba ta yi komai ba. Shi muke kira da sideways. Idan an ce ma nan gashi nan ƙasan nan downtrend. In an ce ma downtrend, ma'ana kasuwa Kasuwa tana ɗan yin downtrend, tana ɗan yin ƙasa haka. Gashi nan an ba da example. Ban san ko kun fahimta ba. Shine har gashi nan na mana wannan bidiyo ɗin, na mana example nan ga wannan, sai na ce downtrend. To kun ga wannan shine example na downtrend. In kuka lura a nan, daga jan layin nan haka, abin da yayi haka ƙasa gaba ɗaya, wannan layin gaba ɗayan shi ƙasan shi candlestick ɗin duk ba su wuce gurin ba. Ba su taɓa wuce wannan, ba su wuce wannan layin ba. To shine downtrend. Downtrend kenan. Sai mu je mu kalla wannan, ga uptrend. Shi kuma uptrend, ku kalla, kun gani haka, ga zanen layin nan, gashi nan wannan layin. Kun ga ai ba wani candlestick dai breaking ɗin wannan layin. To shine muke kira da uptrend. Yanzu mu je kuma wannan, mu zo nan na wannan, ga kuma wannan sideways. Shi kuma kun gani a tsakiya suke, kan wannan zanen sama da ƙasan nan suna tsakiya ne. To shine muke kira da menene? Shine muke kira da sideways market. To yanzu me yasa zan mana bayani akan wayannan market direction ɗin? Yana da kyau a ce kai a matsayinka na trader ka san lokacin da ya kamata a ce wannan lokaci ne na shiga kasuwa. Kasuwa tana uptrend, ya cancanta a ce tana uptrend ne ran shiga. Ɗaya kenan. Kasuwa tana downtrend, ya cancanta a ce tana downtrend ne ran shiga. Biyu kenan. Kasuwa tana sideways, ya kamata a ce tana sideways ne zan shiga. Uku kenan. Dole ne ka san a ina ne ake shiga kasuwa. Menene entry level ɗinka a kasuwa? Shin downtrend ne? Shin uptrend ne? Shin wannan sideways ne? To anyway dai, yanzu za mu shiga dukansu sai mu ga example ɗinsu. Za mu fara da uptrend in sha Allahu. Everywhere dai, to ga mu nan mun shigo. A nan mun shigo shine BTC. Bari muyi amfani da BTC. Tunda na kwana biyu yana consolidation sosai. Bari mu je mu gani. Ehen, amma everywhere dai bai mana abin da muke so ba. Daga nan dai za mu iya kiran shi da uptrend, amma ehen, abin da nake so ku kalla a nan, daga nan, daga 97 ɗin nan zuwa 60 ɗin nan shine ake kira da downtrend. Ka lura da kyau, ka gani da kyau, ka gani. Kasuwan tun daga 97 ɗin nan, tun da ta taɓa 97 ɗin nan, ƙasa take ta yi ƙasa. Zigzag, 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 ƙasa. Tun da ta taɓa ƙasa kawai take. To nan ba ta yi wani sama ba, kawai tun da ta fara ƙasa take har sanda menene ta zo ta taɓa 60 ɗin nan. To shine ake kira da downtrend. Ma'anan downtrend shine kasuwa tana ƙasa. Downtrend shine kasuwa tana yin ƙasa. Ma'anan downtrend kenan shine gashi kasuwar ƙasa take yi. A nan kuma in ka zo, bari mu je anyway. Kun ga gashi nan, nan ma example ne. Ina so in nemo mana shi kuma nan ku kalla ku gani a nan. Kun ga ya ɗan yi sideways amma bai mana yanda muke so ba. Bari mu je mu ɗan shiga Solana mu gani. Kun ga nan uptrend ne. Eh mana, gashi nan daga nan ɗin nan. A bar shi ma daga nan, duk da dai ya yi breaking nan. Daga nan dai a bar shi daga nan 67 ɗin nan har zuwa nan 83 ɗin nan, 80 something ɗin nan, 82 ɗin nan uptrend ne. Kun gani? Menene? Uptrend ne. Gashi nan, ga kasuwa nan kawai menene tana ta sama tun daga nan Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sama kawai. Kasuwar menene take a nan gurin? Tana up trend. Tana menene? Tana up trend. Ma'ana kasuwan tana sama. Nan muka ce down trend, ƙasa nan down trend kenan, sama nan up trend kenan. Ban san ko kuna fahimta ba. In an ce muku up trend, irin kasuwa ta ɗan ringa saman nan, saman nan, saman nan. In down trend ne to sai kasuwa ta ɗan ringa yin down trend. To a nan kuma bari mu je mu ɗan nemo sideways market. To nan ba mu samu dai sideways da kyau ba. Amma shi ma can za mu iya kiran shi sideways. Amma bari mu ɗan dunƙule. Shi ne za mu ɗan ga abin da muke. Ba ta ba mu abin da muke so ba. Ehen. Ehen. To a nan kuma ka lura da kyau, ka gani da kyau. Daga nan, daga nan zuwa nan duka sideways ne. Gaba ɗaya tun da kasuwan ta zo haka, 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 haka. Sideways kawai take yi. Ma'ana tana guri ɗaya ne. Ita na farko a nan ba ta yi ƙasa ba, ba ta yi sama ba. To kun ga ɗan nan ɗin nan da ta zo ta ɗan kwanta a nan. To nan shine sideways, amma for example na sideways. Gashi nan, nan daidai nan. Kun gani? Kasuwan ta ɗan shine da Hausa za ka ji muna cewa zigzag. Ma'ana kasuwa ta tsaya tana zigzag, sideways zigzag. Ma'ana kasuwan zigzag ta zo tana yi. Zigzag. Kun gane? Ma'ana haka kasuwan tana zigzag kenan. Shine sideways. Ban san ko kuna fahimta ba. Ma'ana ta ɗan yi zigzag. To a nan ba gashi ba. Ai a nan ai tana guri ta ɗan tsaya can kat a guri ɗaya can kat. Ita ba ta yi ƙasa ba, ita ba ta yi sama ba. To wannan rashin ƙasan da ba ta yi ba da rashin saman da ba ta yi ba shine ake kira da sideways market. Ma'ana kasuwa tana tsakiya. Shine da Hausa muke kiranshi da zigzag. Nan kuma up trend, nan kuma down trend, nan up trend, nan kuma down trend. To abin tambaya shine a nan gurin, I am a trader. Yaushe ne ya kamata a ce ka samu kasuwa, ka samu entry a kasuwa? Gaskiya shi masu shiga kasuwa a up trend shine ake kira da ku ji muna cewa FOMO. Yasa za ka ji ana cewa fear FOMO. Kar ka hau FOMO saboda menene? Ka shiga kasuwa a menene? A up trend. Kai yanzu kai ne kawai sai ka zo, kawai sai ka ga token, sai ka gan shi a nan. Kana ana ɗan zuwa nan da kai sai ka shiga FOMO, ana ɗan fara tafiya da kai kawai sai a jibgo da kai ƙasa. A'a. To ma'ana abin da nake so in yi bayani a nan shine ba a shiga kasuwa a nan up trend. In kasuwa tana sama ba a shiga kasuwa. A inda aka fi so a yi kasuwa shine misali best entry shine ka sama kasuwanka a zigzag. A ce market tana ɗanya haka, taƙi sama taƙi ƙasa. Kawai kai sai ka zo ka yi positional ɗin kanka. Kana yin positional ɗinka kawai sai a yi sama da kai. Idan kuma ka yi positional ɗinka aka yi ƙasa da kai to. Amma best idea da ake shiga kasuwa a nan sideways market, up trend FOMO ne. Idan ma a down trend ne, wasu sai kasuwa ta ɗan gangaro ƙasa down trend nan haka sai su ɗan samu sai su maƙale sai su shiga. Sai ga an ɗan yi zigzag kaɗan da su sai a yi bullish, a yi sama da su. To up trend, shiga kasuwa up trend FOMO ne. Shiga kasuwa a down trend entry ne. Shiga kasuwa a zigzag entry ne. Yana da kyau a ce ka sani kai I am a trader. Wanne ne, ina ne, wanne ne yake nuna min da cewa wannan zan ringa shiga kasuwa da shi? Ina ne ya kamata a ce entry na?
Ina ne entry na? Dole ne sai ka san entry ka a kasuwa. Dole ne wannan. Dole ka san entry ka. Wannan su ne gaba ɗaya market direction ɗin da muke da su in sha Allahu. Shi ne muna gaya muku na muku bayani. Idan ka kalla bidiyon nan kuma ka ji daɗi, ina so kar ka wuce don Allah. Ka taimaka min da abubuwan nan da addu'a. Bayan addu'a ka taimaka min da sharing. Bayan sharing ka taimaka min da like da comments. Domin duk waɗannan su ne suke bani ƙarfin gwiwa. Domin idan na ga wani abu gobe in kawo muku shi. Domin next video in zo da ƙarfi na in kawo mana abin da in sha Allahu zai taimake mu. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Thank you everybody. Goodbye. Thank you everybody.